Fuska biyu, kashi na shida. Na zauna na gaishe da ita, sannan na shiga kuka ina rattafo mata matsalata. Ta ce na yi shiru, za ta shigo gidan da daddare. Na tashi na ci gaba da ninke kayan, tana min nasiha tare da jan hankalina kan irin kayan da nake sawa. Na ce mata na daina yanzu. Ina son idan na koma gida na kawo wa Jamila ta buɗe min wasu idan ta dawo daga makaranta. Kasancewar Jamila tana ɗinki. Momi ta ce ki kawo, zan gaya mata idan ta dawo. Ke ma da kin mai da hankali ai da yanzu kin iya, tunda duk tare aka kai ku. Haka ko da dare sai ga Momi sun jima tare da mama. Sannan aka aiko Shema'u ta kira ni, na shiga na zauna. Momi ta ce gaya mata laifukanki. Hakika ban kyauta ba. Na ce na tuba kuma na daina. Na yi alkawarin ba zan sake ba. Hakan ne ya sa Momi ta saka baki. Mama ta ce ai ba ni da alkawari. Sau nawa tana dainawa, amma saboda rainin hankali ta koma. Na ce insha Allahu na daina. A ɓangaren Abba kuwa, ya duba Anta Amarya ce kin ji na rantse miki babu ɗaga ƙafa a kan batun nan. Ba zan yarda ya kuma azumin nan babu mata ba. Ai shi mijin mace huɗu ne, in rabon shi ce ya aure ta gaba. Na taɓa jin haka? Shi mahaifin yarinyar wani irin jaki ne. ‘Yarsa ta samu miji ya ce karatu za ta yi, bayan an yarda in an yi abin za ta ci gaba, amma ka ce sai ta gama. Dama auren nesa ɗin nan ba wai son shi nake ba, tun daga shi mu ma muna da yara a gida, ya zo ya aura. Shiru anti ta yi saboda ta ji abin ya fi ƙarfinta, ta san Abba sarai da kafiya kan abin da ya faɗa, sai dai yanzu bata san yadda za su yi ba. Ya soma neman layin ya Umar, ringin na uku ya ɗauka cikin girmamawa ya ce Abba ina kwana, ya amsa da faɗin lafiya lau, za ka samu zuwa ne koko na faɗa maka ta waya? Ya ce me ya faru Abba? Abba ya ce zancen auren ka fa. Ya ce a yi min haƙuri Abba, zuwa lokacin da suka. Ya katse shi da faɗin yi min shiru, ka ƙara da ita lokaci mai zuwa. Ka turo da komai na biki in ma ba za ka samu halin zuwa ba. Ya kashe wayar. Ya Umar ya tsorata da jin zancen Abba, ya san kuma yana nufin abin da ya faɗa. Ba zai iya ja da Abba ba, don haka ya kira layin anti don jin ƙarin bayani. Shaida mishi ta ya gaggauta samun Farida. Ko da auren ne mahaifin nata ya yarda a ɗaura, in ya so daga baya ta tare. In ko ba haka ba sai dai ya ɗauki ƙaddara, domin ga Abba babu fashin auren nan. Zufa ta zubo mishi take hankalin shi ya tashi. Ya ce anti bari na kira Faridan, ina zuwa. Ya kashe wayar sannan ya soma kiran layin Farida. Wayar tana nesa da ita kuma cikin jaka. Kai koda tana kusa ma zai yi wuya ta ji domin ba ta cikin hankalinta. Saboda haka wayar ta yanke bata ma sani ba. Ya kira tana can tana shagalinta da wani sabon kamun da ta yi. Ya kira a karo na uku har zuwa na huɗu bata ɗaga ba. Hankalin shi ya kuma tashi. Shiru yayi yana tunanin in shirin su bai yiwu ba, bai san irin matar da Abba zai aura mishi ba. Kila ma ba ta da tarbiyya. Ya tuno Faridar shi abin son shi, kamilar mace. Layin ta ya ƙara kira sannan lokacin sun gama shagalinsu. Kanta kwance bisa ƙirjin Alhaji Sambo. Shahararren ɗan siyasa ne da kuɗi suke neman yi mishi yawa. Yanzu haka wata babbar kujera yake nema. Sai ko ta ji ringin ɗin wayar ta kuma ringin na musamman da ta saka domin sojanta. Da gudu ta hantsulo duk da babu kaya a jikinta ta ciro wayar. Daidai sanda take gab da tsinkewa ta daidaita natsuwarta ta ce salamu alaikum. Yayi ajiyar zuciya sannan ya ce kina ina haka baki ɗaga wayata ba? Ta ce sorry soja na, ina sallah ne. Ya ce ai da sauran lokaci. Gabanta ya faɗi, yanzu ko 12 bata yi ba. Ta ce ina lazimi ne kuma wayar bata gurina. Tana ɗakina ne, ni kuma ina ɗakin mama. Daɗi ya rufe shi ce kina samu cikin addu'ar ki kuwa? Ta ce Allah soja, don kai nake yin wasu sallolin ina gaya wa Allah domin ba na son in rasa ka. Ya ce to yanzu ina mafita? Abba ya sa min lokaci nan da sati 3 kafin azumi, in gidanku sun ƙi yarda to shi zai aura min wata. Sanin kanki ne ba zan iya ja da Abba na ba. Shawarar da na yanke ita ce ki amince sannan ki samu babanku ya yarda a ɗaura mana aure. In ya so in kin gama karatun sai ki tare. Tashin hankali gabanta ne ya yi mummunar faɗuwa domin yadda take son Umar ba ta jin za ta so kishiya. Don haka sai ta amince da shawarar tada wa mahaifinta ɓalli ya amince ko auren a ɗaura. Ta ce to shikenan zan kira ka, duk yadda muka yi za ka ji. Sun kwashi sati suna rigima da babanta inda ya dage ba yanzu ba, kuma bai ga kuɗin da sojan yake da shi ba da zai ɗaura mata aure da shi. Ya ce mata ta san nawa ya kashe kafin ya samu Alhaji Sambo ya neme ta, ko kuɗin da ya kashe ba a maida ba za ta ce za ta yi aure. To ai in dole ne auren sai dai ta auri Alhaji Sambo, domin suna sa ran wata babbar kujera a tare da shi.
Waya ta masojanta ta sanar da shi baba ya ƙi yarda. Don haka hankalin shi ya ƙara tashi, musamman da ya ga Farida tana ta faman mishi kuka. Ta ce ko dai ta gudo ne gun shi, in ya so sai ya samu wani malami a ɗaura musu aure. Ya ce baban shi ba zai yarda ba, su dai ci gaba da addu'a. Sati ɗaya har zuwa kwana 10 ya Umar bai ce wa Abba komai ba. Don haka Abba ya yanke shawarar samun aminin shi Alhajinmu domin yin shawara. Ni kuwa Asma'u tsautsayi na kuma faɗawa. Wani hali ya sa na yi canjin jaka da Samira Sani. ‘Yar Islamiyyar mu ce ta ajiye jakarta kusa da tawa da yake iri ɗaya ce. Muna tashi sai na suri ta cikin rashin sani. Bayan an idar da sallar magariba na je kicin gun Anti Fatima da take kwashe tuwo. Ni da Shema'u muna kai wa kowane ɗaki nasu. Kasancewar duk girkin gidan ko girkin wani ne su Anti Fatima da Anti Aina suke yin shi, kasancewar ba sa zuwa Islamiyya. Na kai na ɗakin Hajiya, ina dawowa Anti Aina'u ta kwala min kira tare da tambaya ta ina alƙur'aninta. Na ce yana cikin jakata. Na shiga ɗakin mu in aji tuwon su Anti Fatima. Sai na samu Anti Aina'u da wani littafi a hannunta tana jujjuya shi cikin mamaki. Har zan fita ta ce ke zo nan. Na isa cikin faɗuwar gaba matsananciya. Ta miƙo min littafin tana cewa haka kuma kika koma? Da sauri na ansa na duba bangon sai na ga an rubuta ilimin jima'i. Gabana ya faɗi, na ce ba nawa ba ne. Ta ɗauke ni da mari har sai da fitsari ya so ƙwace min don zafi. Ta miƙe tana cewa ke da mama da kuma Alhaji. Na kamo ta ina roƙonta ina anta ina don Allah ki yi min rai, wallahi ba nawa ba ne. Ta kuma maka min duka ta ce ‘yan rainin hankali, kin saba yin abu ki ce ba ke bace ko? Na tafi na yi lamo na kwanta ina tunanin babu mai yarda da cewa ba nawa ba ne, tunda na riga da na ɓata sunana tun farko. Tun kafin a kira ni na tafi ɗakin mama na samu ta rabka tagumi tana kallon littafin. Na ce wallahi mama ba nawa ba ne Allah kuwa. Ta ɗaga min hannu alamar in yi shiru. Ni kam tuni hawaye ya soma ambaliya. Ta ce in fita mata a ɗaki. Na koma ɗakin mu na kasa cin tuwon. Dama ni da Shema'u da Aisha da Hadiza muke ci. Anti Aina'u da Anti Fatima suke ci. Yau har da Anti Salima da ta shigo. Da Alhaji ya dawo mama ta same shi ta ce abubuwa sun ishe ta ba za ta iya ba. Yanzu na koma sanin neman ilimin jima'i. Gara a min aure ta huta, kada in sa jininta ya hau. Ta ba shi littafin ya duba ya gani ya sha mamaki sannan ya ce ya san abin yi. Washe gari da safe bayan Alhaji ya karya, daidai Abba ya shigo domin ya nemi shawarar shi game da wanda zai bani a cikin abokansu. Falon shi suka shiga suka gaisa. Abba ya ce ina shirin shigowa sai ga ka. Alhaji ya ce ni nan da ka ganni matsala ce da ni. Abba ya ce ni ma haka, amma tun da ka riga ni shigowa fara sanar da ni taka. Alhaji ya ce wai cikin abokanmu wane ne mai mace ɗaya? Abba ya yi dariya ya ce me yasa ka tambaya? Alhaji ya ce ƙara masa zan yi da yarinyar nan Asma'u. Gara in mata aure tun da ɗan iskan yaron nan ya hure mata kunne. Ta daina ganin kowa da gashi. Ni ba ma wannan ba. Dubi irin littafin da take karantawa. Abba ya duba ya yi salati da sallallami ya ce, duka nawa Asma'un take da za ta zama haka? Zan ce ai tsarar Jamila ce. Alhaji ya ce ƙwarai shekarunsu 15 kenan. Abba ya ce ta isa aure kam, amma ga shawara. Dama ni ma zancen da zan je maka da shi kenan kan yaron nan Umar. Dubi har Aliyu ya sanar da ni yana son Hadizan gidanka. Salima sun sasanta da Abubakar. Ga Aina'u da Fatima duk an gama magana, amma yayansu kwata-kwata sai shiririta. Alhaji ya ce ya zancen yarinyar da yake nema? Abba ya ce rabu da waɗannan mutanen ba dattawa ba ne. Tun daga matsala kawai mu haɗa su da Asma'u su je can su ƙarata. Alhaji ya ce zai so Asma'u kuwa? Abba ya ce ya so ta wata rana. Alhaji ya ce shikenan sai a haɗa su da su Aina'un ko? Abba ya ce a'a, ka san sati 2 na bashi, to sati 2n za mu sa kafin azumi, don ba na son zaman shi haka ba mata. Kaga gara da da yanzu tunda ya samu ƙarin girma, sai suka maida shi Onitsha can cikin arnan ma. Alhaji ya ce ai ya gaya min, sai dai ya ce ko suke yi nan ba zai daɗe ba zai koma Abuja. Abba ya ce haka ne, amma ai gara da ‘yar uwar shi kusa. Ni ko ba ni da labarin halin da ake ciki, sai dai na ji an ce momi tana kira na. Na je gida nan na same ta tana aiki. Su Anti Salima da Jamila duk suna aiki. Na rusuna na gaida momi sannan Anti Salima. Jamila ta ce Asma'u, na ce na'am. Jamila zan zo kawo gyara. Jamila ta yi dariya ta ce da an ganki an ga gyaran kaya. Kamar da wani ya ce ki yi su miki kaɗan. Na ce babu dai komai, ai na kusan gyara su, bana son kawo miki duka ne. Momi ta zo ta ja ni zuwa ɗakinta ta ce min na zauna. Na samu gu na zauna.
Ta ce takalmi lamba nawa nake sawa? Na ce 38. Ba tare da wani tunani ba ta ce wani kaloli na fi so. Na ce za ki siya min ne momi? Ta ce eh. Na ce kowane kala ina so. Ta ce to shikenan, tashi ki je gida. Na fito, dama na same ta doya take dakawa, sai na sa hannu na fara dakawa. Ta fito ta amshe ta ce na je gida. Yara yaran gidanmu duk ba su san me yake faruwa ba sai manya. Mama ce ta ƙeƙasa ƙasa ta ce yaron kirki ba za a bashi lalatacciya ba irina. Ta kira momi ta ce su haɗa baki su ce a'a su bani wani can. Momi ta ce saboda me? Mama ta ce saboda Asma'u dai kowa ya san ba yarinyar kirki ba ce. Shi ko Umar duk layin nan sa mishi albarka ake, ita fa sai tsinuwa, don haka in aka haɗa su an cuce shi. Momi ta ce shi ya za ki yi shaidar shi, waliyi ne shi, don haka ki bar ma wannan zancen. Ita ma anta amarya ta ce gaskiya an ƙwari ɗan gidanta, ga shi dama ba shiri suke da ya Umar ɗin ba. Momi ta ce yanzu sa shirya in an yi auren. Anta amarya ta ce momi dama ke dai kina son Asma'un nan. Ta ce eh ina son ta. Abba ne ya yi wa ya Umar waya ya ce lallai ya bar komai ya zo. Washe gari sai gashi. Abba ya ce zancen aurenka ne kuma ya zo a ƙurarren lokaci. Sai ka zo a san shirin da za a yi. Zufa ce ta keto wa ya Umar. Ya yi ta maza ya ce ai Abba in dan wannan nema. Da ma an yi min waya kawai sai na turo wa anti kuɗi ta sai duk abin da ya dace. Cikin farin ciki Abba ya sa wa ya Umar albarka. Abba ya ce dama na san ba za ka watsa min ƙasa a ido ba. Yarinyar ma 'yar gida ce. Asma'u ce 'yar gidan babanka Alhaji Ahmad. Gaban shi ya faɗi da sauri ya dubi Abba. Abba ya ce yaya? Ya Umar ya ce a'a ina mamakin har ta isa aure ni. Abba ya ce ƙwarai shekarar ta 15 ina laifi. Takaici ya cika ya Umar amma babu damar ya nuna. Ya ce a'a babu laifi. Amma ina ga gobe zan koma saboda muna da tirenin jibi. Abba ya ce to ka je ka gana da matarka, sannan abokanka su zama wakilanka a nan ɗin. Ya ce to shikenan Abba zan yi duka. Daga nan ɗakin momi ya wuce ya sa mata rigima. Shi fa baya son wannan yarinyar 'yar iska ce. Momi ta ce kai nagari ne? Ya ce Allah ya sani momi ni ina ƙoƙarin kiyaye dokokin Ubangijina. Momi ta ce to ka sa a ranka ka auri mata ta ƙwarai. Shiru yayi yana mamakin yadda su momi da Abba ba sa kishin ɗansu. Sun fa san halin yarinyar nan amma sun nace. Ita ma cewa ta ya je ya gana da ni. Sannan ta ce ya sa abokan shi ciki kafin ya tafi. Baya iya ja da iyayen shi don haka ya ce to. Momi Allah yarinyar nan ba ta da kunya. Ta taɓa watsa min ruwan datti fa. Momi ta ce ai yarinya ce ƙuruciya ke damunta. Ya ce haka zan je ina fama da ita. Ta ce ai za ta daina tunda daga kai sai ita. Ya fita ran shi a ɓace. Ƙofar gida ya fita ya kira Aminu aminin shi. Ya ce Aminu ina jiran ka nan ƙofar gidanmu. Aminu ya ce kaftin kana KD kenan. Ya ce eh don Allah ka zo ina cikin damuwa. Kafin zuwan Aminu sai ga ya Aliyu. Ya yi mamakin ganin ya Umar ɗin don yakan kira shi ya sanar da shi zuwan shi. Ya ce yaya yanzu ka zo? Ya Umar ya ce bari kai dai Aliyu sai addu'a. Ba daɗi ne ya kawo ni ba. Amma shiga gun anti ka ce ta rubuta ma abubuwan da ake so game da lefe da sauran abubuwa. Sai ka je ka cire kuɗi ka je kasuwa da anti. Ya ce auren wa za a yi? Ya ce shiga ka ji gun anti ko momi. Aisha ta same shi tsaye ta rusuna ta gaida shi. Sannan ta ce mama ta ce ka zo. Ya ce to ki ce gani nan zuwa. Tun dama shi ɗan ɗakin mama ne. Girma ne da kuma yawon aiki ya sa ya rage shigowa gunta. Ya shiga gefen mama ya nufa, ya same ta zaune duk bata cikin walwala. Ya yi sallama ta ce shigo Faruk. Ya Umar ya shiga tare da faɗin mama kina ciki? Ta ce in ina ciki Faruk. Dama ina tunanin yadda zan ganka sai Aina'u ta ce min ta ganka waje. Shine na ce Aisha ta kira min kai. Ya ce jiya na zo. Abba ne ya kira ni akan zancen aure. Ta ce ni ma neman da nake ma kenan. Shawara zan baka kar ka amince da zancen auren nan. Dan yarinyar nan lalatacciya ce. Cikin mamaki ya dubi mama. Ta ce kana mamaki ne? Ka san ba zan ɓoye gaskiya ba in goyi bayan ƙarya. Ji ne yana jin kunyar mama domin mace ce mai mutunci. Ba zai iya nuna baya son jininta a gabanta ba, domin ba zai manta labarin da momi take bashi ba. Takan ce mishi haihuwarka kawai na yi, amma mama ita ce ta rene ka ta ci kashinka da fitsarinka. Lokacin ba ta haifi Abubakar ba, haka sanda ta haifi Abubakar ɗin ma sai ta aje shi ta ɗauke ka. Shi kanshi sanda ya taso ya san shi ɗan gidan mama ne, don shi ne ma ya sa mata mama har ya bi ta. Tuna wannan ne da ya shi ne ya sa shi ya ƙara sadda kai ƙasa sannan ya ce, to mai sauraro a nan zan ɗan numfasa a cikin wannan littafi namu na Fuska Biyu.
Wanda tsohuwar marubuciyar nan Halima Ke Mashi ta wallafa,